Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Musifa sun ka ban gwamnatin jihar Zamfara. Na farko ga bashi, na biyu ga sa Qur'ani masai, na uku ga kashi-kashin da sun ka kirkira 2011 zuwa 2019. Wayan ga guda uku, ni yanzu challenge din da nake yi, duk maganganun da nake yi, challenge din da nake yi guda ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, su hito su karyata ni su ce ba lokacin 2011 zuwa 2019 an ka fara wagga matsala ta kashe-kashe da kidnapping a jihar Zamfara ba. Mulkin waye? Mulkin su ne. Sannan su hito su ce ba 2011 kawo 2019 an ka sa Qur'ani masai ba, Qur'ani mai tsalki an ka kirkira sa Qur'ani masai. Wayan ga su hito su yi rantsuwa su ce ba lokacin mulkin su an kai shi ba. Da haka ba a nan take ba. Allah shi kai mu 2023, wallahi tallahi mu akan wannan ne, akan Bello Matawallen Maradun da ta Bello Matawallen Maradun, mun yadda wallahi ko sacrificing din kanmu muna yi akan zaɓen 2023, kuma a hito ai gwamnati ce. Sannan tsohon sanata ya yi girari, gwamnati hannun karhe ce, yadda ta ga dama haka za ta yi, kuma yadda ta so haka aka yi. Kuma za mu gwada masu hannun karhe ce 2023 da izinin Allah.
So yanzu kana ganin cewa su ikiran da suka
Sannan ni abu da nake so, in kai ka cika cikakken ɗan siyasa, ni Komar Anas Abdullahi Kaura ina alfahari kuma ina ikirari da cewa in yau za a je a aza akwatin zaɓe a mazaɓata a yanki na, ban da haufi. Saboda mi? Saboda in ka cika ɗan siyasa, hitowa ka kai ka waɗi mi kan mu al'umma, kakka laɓe ga wani. Kamar yanzu kai kawai sai in laɓe ga Matawalle, sai in ce Matawalle ya yi aiki kaza, ya miyami, ni zan faɗi menin al'umma za su faɗi mi ana saye musu. Sannan ka koma yankin ka, in koma yanki na, a aza muna akwatayen zaɓe. Sannan ni yanzu muƙabala ta da waɗanda za su zo su yi, ka zo a sa ma rana da ni da kai.
Kana iya turka?
Ina iyawa, ni ina iyawa. Kowane irin ɗan APC ne ya zo, muƙabala nake so.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.